Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, da ni za ku kasance a wannan rana. Ga mu a jihar Katsina, ga mu ga Aminu Nastan Dambe, ga mu ga gidan damben jihar Katsina. Aminu, masu kallo suna sauraron ka. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san akwai batutuwa da yawa marasa adadi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya ko na duniya, mabiyanmu masoya wasan gargajiya, sallama irin ta addinin musulunci.
To Aminu, kamar yadda na gaya wa duniya, ga mu a jihar Katsina, kuma mun zo ɗaukar wasa a jihar Katsina tun daga nan har a rufe dambe, wato mu tafi azumi kenan. Na san akwai wasussuka daban-daban wanda ka haɗa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma musamman dan yau da muke ciki, yau Asabar, wanda za a yi ajin yar mage.
Gaskiya ne.
Bara mu fara da ajin yar magen nan. Na san dai mun yi firan, amma bara mu ƙara tattauna domin duniya ta san cewa lalle wannan wasa za a yi shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bara mu fara da ajin yar mage. Wani wasa ka haɗa ajin yar mage wanda za a fafata yau ɗin nan a gidan damben ka?
To alhamdulillah, ai shi kusan ajin 'yan mage in ka lura an fara ɗauki ba daɗi tun jiya. Yau dambe da yake ƙasa muna da dambe ɗai ɗai ɗai, babban dambe ya kai guda shida. Sannan muna da na matasa da za mu yi guda huɗu. Dama abin da muka cire wa 'yan kallo tsakanin daga nan zuwa kafin azumi, in Allah ya so ya yarda za mu yi dambe ne wanda 'yan dambe za su samu kuɗi kimanin naira 500,000 daga nan zuwa rufe azumi. Yau na farko muna da gagarumin dambe wanda muka shirya, wanda ana son damben nan, duniya ma ce take son shi, ba iya jihar Katsina ba. Salaka shagon ɗan Najeriya da Buhari shagon Yalo ɗan Suru.
Kuma duka suna nan.
Duka suna nan. Sannan muna da dambe da muka shirya da Dogon Messi da shi da Umar shagon Bata ce ba. Kaga shi ma dambe ne wanda duniya take so. Sannan muna da damben da muka shirya tsakanin Corona Virus da Autan Garba ɗan Malumfashi. Dambe ne wanda shi ma duniya take so. Duba da shi yadda Corona ya shura a baya, shi kuma Autan Garba ya ɗauko, in ka lura yanzu ya face ba wani shege. Jiya ma akwai bakudi wanda ya saye shi naira miliyan 1. Ya ce mai in ya yadda zai koma kudu, ba ni ake so, zai bani daloli, dala Amurka wadda ta kai kimanin wadda ta kai kimanin naira miliyan 1 da wajen 120,000 in ka canza.
Eh, domin ya koma kudu.
Ya kawo kuɗin, ya ce yaron ne ya koma kudu. To yaron bai aminta bai ce gaskiya na nan gidansa.
Kaga da ni ne koma zan fa.
Eh?
Da ni ne koma zan.
Gashi abin da ba taɓa yi ba a kai miliyan 1 da wani abu kuɗin nan dala Amurka ma aka kawo, ya ce in yaron ya da zai koma kudu ga ya kuɗi a bani.
Miliyan ɗaya miliyan ɗaya ai ba ƙaramin kuɗi ba ne yayi.
Sai shi ba zai koma ba. Amma matsayinsa na mai ƙaunar shi ya ci gaba da misali arewa yake so.
Arewan yake so kawai.
Zai yi dambe shi da Corona Virus.
Gaskiya ne.
Sannan za a yi dambe tsakanin Dogon Inda da shi da Bahagon Gambo.
Duka a wannan rana.
Saboda duka a wannan rana a yau ɗin
To Aminu, kusan za mu iya cewa muna tunkarar azumi.
nan.
Yanzu azumi bai wuce 'yan kwanaki kaɗan, 6 zuwa 7, ka rufe dambe, sai mu kuma harari bayan sallah.
Gaskiya ne. Idan Allah ya kai mu lokaci.
A wannan 'yan kwanakin bayan wannan rana ka shirya yar mage ajo yau wanda za a fafata irin waɗannan dambe da ka lissafa.
Gaskiya ne.
Gobe Ladi shi kuma wani wasa ka shirya?
Gobe idan Allah ya kai mu shi ma muna da aju wanda za mu yi na sikeli da shi da Sagana shagon Inda. Shi a wannan damben kuma damben zai canza, Buhari shagon Yalo ɗan Suru shine zai yi dambe da Autan Garba. Dogon Messi kuma zai yi dambe na naira 50,000 da shi da Garkuwar Dutse, saboda wai an ce damben ba a taɓa yin sa ba.
Tsoron tsoro ake kenan.
Eh, kuma jihar Katsina tana son damben. Shi ne muka ce za a yi shi a gobe idan Allah ya kai
Idan yanzu ka duba waɗannan yara, kusan duk sun tattaru sun zo jihar Katsina.
mu.
Dogon Messi na nan,
Buhari, Silaka,
Buhari Shagon Yalo yana nan, Salaka yana nan, kai ga sanan dai 'yan dambe da yawa duka. Su ba waye sunansa, Autan Garba, su Shagon Musan Kaduna, duka duka sun zo.
Autan Garba, su Corona suna ga shagon Garkuwa. Zai ma yi dambe shi da Inuwa.
Shi ma yana da dambe yau.
Eh, shagon Bago Sani mai maciji.
Haka ne. To waɗannan yara kusan za mu iya cewa me yake jan hankalinka wajen ka shirya musu irin waɗannan wasanni na kuɗaɗe don su tsira da mutuncinsu?
To alhamdulillah, ka san dama an ce shi in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Kuma in taya ta tahiya, to ɗan adam fa sai an ɗauka.
Yanzu kaga shekarar nan ta zo ƙarshe. Wani ɗan abin da ya samu ƙila ya zuba a ginin shi, wani kuma ya sayi filin, wani kuma ya taimaka ma iyayensa, wani ya yi buƙatar na yau da gobe. So azumin nan da zai taho, in ɗan adam ya shiga azumin nan babu 'yan kuɗi hannun shi, ƙarshe ya masu bashi.
Haka ne.
Saboda mutum na ta zuwa kullum kai dan bai zuba maka. Kaga akalla an ta hutun kwana 30, kai ma za ka so ka ɗan ɗaga mai gidanka ƙila ya huta. Kaga dole ka samu ɗan dan ba zai ɗan samu abin da zai riƙe da abin da za ka bashi zai haɗa ɗan ci ƙarfin azumin. Yau akalla ko da kwana 20 yayi bai tambayi kowa komai ba, kaga an gode ma Allah. Kila sauran 'yan kwanakin ma da yake ɗan aje wannan yayi na ɗan taɓawa a hidimar shi na iyayen shi, kafin nan wani mai gidan na zai ga ya dace cewa da samu akawun ɗinka in ɗan sama wani abu.
Haka ne.
So kaga kamar ranar Laraba muna da ajo wanda za mu wanda mu haɗa 'yan dambe ne guda biyu kuma manya jajirtattu, mu haɗa su mu yi masu don samu wani abu.
Su ma su tsira da wani abu.
Da Garkuwar Dutse da Iya Lili Autan Sani, su ma mun haɗe su, ranar Laraba za a yi musu ajo.
Haka ne.
Wanda da su ɗan Alin ɗan Shago za su zo a wurin ajo.
Idan ka duba za mu iya cewa kamar yadda na ce maka azumi ya taho, a wannan kwanakin da suka rage duka akwai wasan da za ka haɗa tun daga yau ɗin nan Asabar har ya zuwa a rufe azumi domin ka ga ka dawo hutun azumi da ƙarfinka.
Gaskiya akwai wasanni sosai ba kaɗan ba, saboda ai kaga 2-4 ranar Talata ne kawai ba za mu yi ajo. Ko ranar Monday za mu yi ajon aljanin gema, shi za mu yi masa ajo. Sannan a nan yau shine za mu diba damban gobe waye ya ƙara zuwa, saboda mun san akwai baƙi wanda suke kan hanya. Saboda mu ba za mu faɗi abin da baya nan ba mu ce yana Wanda ya saka kuma su ne za mu sa masa gobe idan Allah ya kai mu.
Haka ne.
Wanda ya zo gobe shi za a sa masa zuwa jibi idan Allah ya kai mu. Har ta kai ga Laraba mu yi wannan na Garkuwan Dutse.
Haka.
To sai dai abu ɗaya ne, akwai 'yan YouTube mun yi alƙawarin za mu yi muku ajo. To kuma diba da lokaci, Allah ya sa lokaci ya riske mu.
Ya tafi.
Amma za mu yi muku biki gabar da kowa ke son biki. Za mu yi muku biki sadda kuma kowa ke tunanin amin. Insha Allah bayan sallar sati ɗaya Katsina bikin ku za mu yi na 'yan YouTube. Wanda kuka zo muka ta faɗi tashi da ku, su Ali Ramos, su Ashafan Kiɗa, su Aliyu Muhammad ɗan jarida. Iya wannan da suka ba mu gudunmuwa za mu yi muku ajo. Wannan YouTube masu albarka guda uku.
Kusan za mu iya cewa a Aminu kana cikin ƙungiyoyin da yanzu a Najeriya dole in aka ce dambe dole a sa da kai.
Gaskiya ne.
Me kake so dambe ta kai?
To alhamdulillah. Na gode ma Allah, ka taɓo inda yake mun ci. Abin da muke so dambe ta kai. Ta kai ga Allah ya ɗaukaka darajarta tamkar yadda ya ɗaga darajar ƙwallon ƙafa. Kuma idan muka yi haƙuri muka cire son zuciya, za mu kai duk inda muke tunani. Yau inda za mu haɗu mu samu minista ya fara minista ta yadda da al'amarin. In ta yadda da al'amarin nan, ita ce za ta ji samu shugaban ƙasa, kowane gwamna na kowace jiha a tura mashi takarda da cewa za mu je mu yi wannan zama. Idan gwamnoninmu suka yadda aka ɗauki abubuwan, alhamdulillah mu dai namu na Katsina gaskiya ya yadda. Mu ba a taɓa zuwa da wani abu ba wanda ko ba dambe ba. Duk ƙungiyar da ta ce ta samu gwamnan jihar Katsina yana shiga lamuranta, zai taimaka. To da za a samu gwamnonin arewa su ba da haɗin kai, Nasarawa ma na san shi ma ya ba da haɗin kai. Jihar Kano ma na san ya ba da haɗin kai. To shi ma muna roƙo ƙarshe na jihar Sokoto, kamar da Tambuwal zai ci ta fafutuka yana faɗi tashi. Ya je yana wahala.
Gaskiya.
Inspector gwamnatin jihar nan ta Sokoto ta taimaka mishi.
Domin wasan ya ci gaba.
Domin wasan ya ci gaba, in ta taimaka mishi sannan zai iya zuwa ya rawar gaban hantsi cikin mu. Kuma ya je ya kai abin da ila an jima Sokoto nan.
Gaskiya ba a kai shi ba.
Yawwa, kamar Nasarawa na gani, na sani AA Sule na tare da ɓanɓarewa ana yi. Kamar Lagos, ya kamata gwamnatin Lagos ta taimaki Aminu Goje ta shiga. Ibadan Garko Alwada yana abun nan. In gwamnoni sai gwamnoni sun yadda, sannan wasan nan zai iya kaiwa inda.
Gaskiya ne.
Kuma yadda gwamnati ita ce wacce tuntuɓa minista ta yi. Minista ta mace.
Kusan za mu iya cewa Aminu akwai kana daga cikin ƙungiyoyin da suke ɗaukar yara 'yan dambe su sa a makaranta.
Gaskiya ne.
Akwai cikin 'yan dambe akwai yara, akwai wanda suke suma manya ne wanda ake ganin kamar ba su yi karatu ba. Kuna ƙoƙarin ku ga kun sa su ko da irin yaƙi da jahilci ko kuma dai ƙananan ajujuwa wanda yake daidai da su domin ka ga domin a wanke wani abu na rashin ilimi a tare da su?
To gaskiya ne, alhamdulillah. Ka san shi kullum sai ka sha wahala za ka yi gyara. Da farko da muka ringa sa yaran nan makaranta, mun samu ƙalubale wurin wasu Masu gidajen damben. Su ma ce ma yaron kai ya karatu za a yaudare shi. Cikin ikon Allah, Allah ya kamo mu darakta jajirtacce, Dr. Kabir Masanawa. Da ya zo ga abin da muke mai kyau ne, sai ya kai ma gwamna. Da ya kai ma gwamna, sai gwamna ya ce, "Ah, to ai yan damben nan duka yan arewa ne kuma yan Najeriya ne, kuma kun kawo mana takarda cewa a yan damben da ke Katsina indigene ɗinmu akalla muna da yaro wajen 50. To in har za mu riƙe namu mu sa karatun nan, su ma wa'ancan ku je ku yi nazari." Aka yi approval kuɗi, ba wai ana nema ba, amma hidda. In ka shiga Open Theater, za a gina Katsina Academy na dambe. Ko daga wani jiha za ka iya kawo ɗan kai wannan makaranta.
A cikin open theater,
A cikin na Open Theater an ɗauka. Gwamna ya ba da approval, insha Allah cikin azumi za a fara.
Kuma za a ci gaba ana dambe a wurin.
Za a ci gaba ana dambe a wurin. Ga wurin dambe, sannan Asabar, Lahadi shi ranar training, amma sauran ranaku ƙarfe 7 za ta ma aji.
Zai zama kamar an yi modernizing damben kenan.
Yawwa.
Kai karatu, ka zo kai dambe.
kai Kuma ga wurin kwana za a gina masu ingantacce. Kuma gwamna ya ce a diba amma ringa ciyar da su. Ranar kuma Allah ya taimake mu mun je mun yi damba gaban shi da yaran, kuma da ya diba ya ga yadda abin yake, ya ba da shawarwari. Ya ce it's better mu zauna mu maida shi gloves kamar yadda aka ci gaba a wannan Yau na ga mishi sai al'ada ce.
A ƙasashen duniya.
Sai ce to babu damuwa, amma a tabbatar da yaran nan suna da ilimi na addini, suna da na zamani. Kuma mun ta za mu tawo da darakta ya ƙara da wata magana, ya ce kuma duk da haka nan a kai koyon sana'a a wurin karatun. Wataƙila kana dambe kana karatun boko, kana koyon gyaran waya, wani yana koyon kayan kafintiri, wani yana koyon abubuwa da dama. Sannan shekarun ka suka kai baka ga Sana'an nan kana ita, kuma ga karatu kana yi.
Sanda shekarun ka suka zama kana da wani abu. Haka ne gaskiya.
Kuma wannan karatu da za su
Kuma shi damun dambe ma, Aminu, ai da yamma ake zuwansa. In dai ba wani gasa za a je ko wani gari ba, da yamma ake zuwansa. Ita ko sana'a za ka iya zuwanta da safe zuwa lokacin dambe ka gama sana'a.
Gaskiya ne. To gaskiya ya ba mu wuri, ya ce za a gina makaranta, kuma yana ma tunanin an yi approval. Za a gina makaranta, za a gina training center, sannan ko daga wace jiha za ka yankan ma ɗanka form, kuma kyauta ne. Yaron ka zai zo, za a ba shi abinci sau uku a rana, kuma zai zo idan bansa, sannan in ya tashi ya zai sanar da jama'a, kuma zai tafi. Kuma kuɗin makarantar nan ya ce free zai yi, ba sai an biya ba, amma su samu ilimin addini da na zamani da sana'a.
Daga primary har secondary.
Har secondary zai za ka yi.
Ah, masha Allah. To Aminu, a cikin minti 2 ko minti 1 da rabi, me za ka kulle min da shi?
To alhamdulillah, abinda zan kulle da shi kira ne ga 'yan dambe. Ala kulli halin wannan magana da nake kansu, dole ni kaɗai ba zan iya ba. Sai da sauran masu gidajen dambe, sai da sauran iyayen gida, sai da kuma marauta labarai, sannan za mu iya wannan. Shawara uku ce za mu ba yaran nan. Tunda mun haihu, yau ɗinmu muka sani, ba mu san goben mu ba. Yaro ya zauna da iyayen shi lafiya. A daina shaye-shaye, sannan a adana abin da ake samu. A adana. In na samu 50,000, in tabbatar da zan iya aje 30,000.
Saboda in baka san yau baka san ba ka san yau baka san gobe ba.
Yawwa, in aje 30,000, ya zani ana bani 5,000 kuɗin abinci, 10,000. Wani ɗabi'a da suke ɗauka ƙarya ce. Kana dan lokaci zaka je ka kama otal mai tsada ka kwana. Mu da muna dan shaguna ake kama mu da gidaje.
Gaskiya ne.
Amma inda Allah ya taimake ku, ku ringa adanawa. Ko 5,000 5,000 zan aje in sai min ɗinta a wata 100,000 da Kaga in na wata 3 nan garin, nawa ke gare ni?
Gaskiya ne.
Naira 450,000. In na sa ga gini na ko na sai shanu na ɗaure, ina tura abin da nake samu.
Ko awaki ma ka saya.
Ko awaki, sai kaga abin ya ƙaru. So da Allah da Annabi mu tsaya kan wannan hidimai, kuma mu ringa ba da wannan shawarwari.
Gaskiya ne.
Sannan ku da ke haɗu tashi da mu da ku kan mu ga wannan wasa inganta, Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya da dauriya da san abin. Saboda wannan abu da kuke yi kishi ne.
Gaskiya ne.
Ba wani abu muke baku ba, ba wani ba ne zai ɗauko wani abu ya baku. Kuna yi ne don muka inda muke so. To Allah shi ƙara muku juriya da haƙuri, kuma ku daure mu ta yi.
Haka ne.
Ku daure mu da ku mu ta yi har Allah ya kai abin ya kai ya samu abin albarka kai inda Insha Allah.
Lokacin za a fara amfana abin sosai.
Kuma Allah saka muku da alheri da kuke tattaki duk in muka neme ku kuke zuwa.
To Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Aminu Nastan Dambe, Aminu mai gidan damben jihar Katsina a wannan jiha kuma ta Katsina.
Mun gode.
Kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, tun daga yau Asabar wanda ya daidai da 22 ga watan biyu na shekara ta 2025 za ku fara biyo mu domin mu kawo muku shahararrun wasannin da za a fafata tun daga wannan ajo na 'yar mage har zuwa rufewar wato wannan dambe, wato zuwa tafiya azumi kenan. Za mu dinga kawo muku wasanni kai tsaye a tashoshinmu na YouTube, Matatar Gaskiya, Damben Mazaje TV a YouTube, tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan. Haka zaka tafi tashar Ali Ramos domin kallon irin waɗannan ƙayatattun dambe da kuma wato firarraki. Haka zaka tafi tashar a wato a shafan kiɗa ɗan bube domin kallon irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma dambe da zamu kawo muku a wannan jiha ta Katsina, a wannan gidan dambe na Aminu San Dambe da ke jihar Katsina Dukku. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.